يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya sake haɗa mu da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu na Juma'a da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawan tarayyar Najeriya, domin gabatar da sallar Juma'a kamar yadda aka saba. Kuma a daidai wannan lokaci malumanmu sukan tsaya su karantar da mu abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da kuma lahira, insha Allahu. To, alhamdulillahi, yau muna 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 4, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2023. To, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka faro bayani a satin da ya gabata dangane da muhimmancin wannan rana ta Juma'a, kuma musamman aka yi dace Juma'ar a cikin Ramadana take, kaga wato falala akan falala kenan. Don haka ‘yan uwa musulmi, dangane da abin da ya shafi Juma'a, wato rana ce wacce take da muhimmanci, kamar yadda muka yi, wadda dukkan waɗannan abubuwan ba sun tsaya ga musulmi ba ne kawai, da musulmin da wanda ba musulmi ba, da ainihin dabbobi ma kansu, duk gaba ɗaya rana tana da tasiri a gare su. Saboda haka, balle mu musulmi waɗanda aka keɓe mana wani lokaci wadda muke ganawa da mahalicinmu, wadda kuma a lokacin ganawar in ta zo, to duk wani abun da ba don ganawan ko ba ganawan ake yi saboda shi ba, to bai dacewa a ce mutum ya yi wannan abun ba tare da ya yi laifi ba. Shi ya sa ma a cikin surar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na Alƙur'ani mai girma, a jerin surori akwai surar da aka yi mata kira a suna da suna Suratul Juma'a, wadda yawanci muna karantawa a ayoyinta na ƙarshe. Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Qul ma 'indallahi khairun minal lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Kaga wannan, kafin a ba da aikin da kuma faɗin falalar ranar, sai da aka kira masu imani. Domin mai imani shine wanda ya san Allah, kuma shine wanda in aka bashi aiki zai yi wannan aiki ɗin, saboda ya san in yayi aikin yayi da'a kuma yana da sakamako. Sannan in ya ƙi aiki da wannan umarnin da aka yi masa, to matuƙar ganganci yayi yana da laifi, kuma in ba tuba yayi ba shi ma akwai azaba, Allah ya sauwaƙe. To ƴan uwa musulmi, sai ga mu nan a cikin wannan wata na azumi, wadda muna goma ta tsakiya, kuma yau mun ci kwana 6 a ciki da izinin Allah. To abin da ya kamata mu lura shine duk abubuwan da muka yi a baya tun daga ranar 1 ga wata har zuwa jiya 15 ga wata har zuwa yau 16 ga watan Ramadan. To ƴan uwa mu sani, abubuwan da fa aka riga aka yi su, an riga an yi su. Ba za a sake dawo da waɗannan kwanakin baya ba, cewa wanda bai yi ba a ba shi dama ya yi, ba zai yiwu ba. To amma dacewan da muka yi yanzu shine akwai sauran kwanaki a gabanmu. Me ya kamata mu yi? Abubuwan da mutum ya san sun kuce masa a kwanakin da suka gabata, bai yi su ba saboda rashin dama, to yanzu Allah ya ba shi dama zuwa ranar sallah. Abubuwan da watakila sakaci da gajiyawa irin ta ɗan adam ya hana mutum aikatawa a cikin kwanaki 16 da suka wuce na Ramadana, to yanzu sai ya gano cewa sakacin ba abun ƙwarai ba ne, gangancin ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka ya yi wa kansa faɗa, ya ji wa'azi, sai ya gyara. To insha Allahu Ana da yaƙinin cewa zai dace. Allah ka datar da mu baki ɗaya. Daga cikin waɗannan ayyuka na alkhairi, ‘yan uwa musulmi, shine da zaran watan nan ya tsaya, kafin ma tsayuwar watan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna fuskantar watan azumi ne da yafiya a tsakaninsu. To sai ya zama na shi shedan ya rinjaye shi ko zuciya ta rinjaye shi, har aka shiga azumin akwai wata kullalliya tsakanin shi da wani abokin shi ko ɗan uwansa, wani ma har da iyalinsa, amma ya kasa fidda abin a cikin zuciyarsa, ya kasa yafewa balle ya mance. To idan da shedan ya zuga shi, to ya sani cewa muna cikin watar gafara, watan falala. Duk abin da kai ka roki Allah ya yafe maka, insha Allah Allah zai yafe maka. Allah ka yafe mana. To dan me kai ba za ka zama mai yafiya ba? Idan kana zaton ko kuma cewa matsayinka ya wuce kai a saba maka baka yi hukunci ba, to ka tuna mahaliccinka da ya halicce ka, kai ma kana saba masa. Akwai wata kissa ta wani mutum. Shi wannan mutumin mutane sun masa shaida ba mutumin kirki ba ne, ma'ana musulmi ne shi, amma abin da ya shafi sakaci da addini da kuma ainihin wato fasikanci duk an shaide shi, shi ɗabi'arsa kenan. Amma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya. Wannan ɗabi'ar tasa ita ce yafiya. Duk wanda ya masa wani abun da ba daidai ba, ko ya sani ko bai sani ba, sai a ce kai da Allah ka rabu da suna, yafe musu. Duk wanda ya mun kaza na yafe masa. Shi ɗabi'arsa kenan. Amma fa ana zargin sa cewa shi fasiki ne, amma musulmi ne shi. To sai Allah ya karɓi kwanansa ya mutu. Da ya mutu a wannan lokaci, sai ya zamana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman zamanin ya yi mafarki cewa wane ɗin nan da ya mutu, bayan ya mutu mutanen gari kowa suna cewa kai ai su wane an tafi. Ka san idan mutum ana shakkan imaninsa ba a saurin masa addu'a ko? Sai a ce ai shikenan su wane sun tafi. Mai ƙoƙarin kenan sai ka ji ya ce Allah ya ji kan maza, ko ba haka ba? To shi ma irin abin da ya faru da shi kenan. Sai shi wannan malami wanda yake Allah ya nuna masa a cikin mafarki cewa ai wane ɗin nan da ake ganin cewa shi ba mutumin kirki ba ne, amma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya ta yafiya, da ya mutu Allah ya shigar da shi aljanna. Amma me sababin shigansa aljanna? Saboda Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Shi kuma wannan sifa da ya ɗauka ta yafiya sifa ce ta Allah. Don haka tun da ya sifantu da wannan sifa, to shi kuwa mai sifar ta gaskiya shine Allah, sai ya yafe masa shi ma. To saboda haka dan me ba za mu yafe wa junanmu ba? Dan me ba za mu yi haƙuri da abokan zamanmu ba? Don me ba za mu jawo hankalin junanmu mu gane cewa mu da Allah ya haɗa mu muke aiki tare, muke kasuwanci tare, muke ayyuka na addini tare, akwai wani dalili ko baka san dalilin ba. Akwai hikimar da Allah ya yi ko da baka san hikimar ba. Saboda haka yawanci watakila mutanen garin nan ko mutanen masallacin nan watakila ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, ba 'yan gari ɗaya ba ne, ba yare ɗaya ba ne, ba ƙabila ɗaya ba ne, ba kuma mataki ɗaya suke ba, ko na ilimi ko na mulki ko na dukiya ko na duk abin da ɗan Allah yake wa ɗan adam baiwa da shi, kowa da irin nasa. To amma sai ya kasance Allah ya dunkule mu guri guda. Dunkule wannan da ya yi mana duk da bambance-bambancen da ke tsakaninmu, amma masallaci guda muke sallah, amma kasuwa guda muke ci, amma gari ɗaya muke zaune. To akwai hikima. In ma baka gano hikimar ba, ga misali. A ce wanda ba ɗan jihar Adamawa ba ne, ba ɗan garin Jimeta ba ne, amma Allah ya kawo shi yana zaune a Jimeta a jihar Adamawa tare da mutanen Jimeta 'yan jihar Adamawa. To sai Allah ya ƙari kwanansa, musulmi ne, mutumin kirki ne. To don Allah za a jira ba za a yi masa jana'iza ba sai an je Sokoto, in ɗan Sokoto ne, an nemo danginsa kafin su zo a yi masa jana'iza? Za a yi wannan? Ai ko kun ƙi don Allah ma wari sai ya ishe ku in ba ku binne shi ba. To wannan yana gwada maka kenan cewa akwai hikima da Allah yake sanya alaƙa da soyayya tsakaninmu da junanmu. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi, kyautata dangantaka tsakaninmu, sanya ƙauna tsakaninmu da junanmu, musamman a cikin watan azumi, wani ainihin aiki ne na ibada mai zaman kansa wanda ba kowa yake yi ba sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ka sa muna daga cikin zaɓaɓɓu. Bayan haka ƴan uwa musulmi, duk waɗanda Allah ya jefa musu ƙaunar junansu a tsakaninsu, to muminai ne su. Wannan ayan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Allah ya gaya mana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika waɗanda suka yi imani da Allah, suka yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi aiki nagartaccen aiki mai kyau, kun ga sun yi imani, muminai ne. Sannan kuma ga aikinsu iri ɗaya, aikin sunna. To in dai da gaske suke yi, Allah ce sa yaj'alu lahu rahmanu wudda, da sannu Allah zai jefa ƙaunar junansu a tsakaninsu. To dama harka ta fassarar Alƙur'ani, idan ka kawo bayanin fassara kai tsaye abin da ya shafi hukunci, to kuma sai ka dubi ɗaya hagun, ka dubi ɗaya janibin. In ba hakan ba kuma me zai kasance? Sai ka ba wa kanka amsa. Ma'ana in ka ga akwai ƙiyayya da rashin ƙaunar juna, ko babu imani, ko kuma imanin na baki ne ko da akwai shi amma aiki kuma baya zuwa sama, shikenan. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, muna cikin watan gafara, muna cikin watan karɓan tuba, muna cikin watan yafiya. Don Allah mu yafe wa junanmu, don Allah mu yi haƙuri da junanmu, don Allah mu yadda cewa mu bayin Allah ne, za mu iya yi wa juna kuskure, kuma mu yadda cewa muna yi wa Allah kuskure. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Hadith al-qudsi, Allah ya ce ya ku bayina, wallahi ku masu yi mini laifi ne cikin dare da yini, amma ku biɗi gafarata, ku nemi gafarata, sai in gafarta muku. Duk wanda ya tuba, kun ga dai babu laifin da ya kai shirka ko? Wallahi ko mutum yana shirka, yana tsafi, bai yadda da Allah ba, yau ya ce duk ya watsar da wannan abun, ya yadda da Allah, ya tuba, duk abin da ya a baya ɗin ya zama tarihi, ya zama labari. Idan misali yau yake tsafin, kafin sallar juma'an nan da safe ma yayi tsafin, kawai sai Allah ya kaddara zai tuba, ya tuba, aka zo aka yi sallar juma'a da shi, ana idar da sallar juma'a kafin la'asar ya mutu, wallahi ya zama dan aljanna. Duk abin da ya a baya ya zama labari. To kai da kake mumini, wadda ka taso kake fata ka ɗore kuma ka dire da imanin nan naka, kar ka yi tashin fari. Ma'ana kar ka faro da imani idan rayuwar ta zo kusan ƙarshe kuma ka lalace, ka mutu a lalace. Duk abin da kai a baya zama labari, akan abin da ka cika akai za a tambaye ka. Don me annabi ya tabbatar mana da cewa kowane aiki mutum yayi ta yi, amma innamal a'malu bi khawatimiha. Lalle ayyuka ana sakawa mutum ne akan abin da ya cika akai. Ya Allah ka nufe mu da aikin alkhairi, ka sa mu cika da aikin alkhairi. Bayan wannan ƴan uwa musulmi, mu sani a cikin waɗannan kwanaki na Ramadan da muke ciki, jiya 15 ga wata, misali ka ciyar da iyali, iyayenka ba a garin nan suke ba, ka kira su a waya, ka yi musu addu'a, sun cewa ne Allah shi maka albarka. Ko kuma ka aika da wani baffanka ko wani kawunka ko wani ɗan uwanka dai, wani ma abokin mahaifinka ne, tare ka san su, amma shi yana raye, watakila mahaifin naka ya rasu, sai ka tuna da shi kai masa wani aikin alkhairi jiya Asabar, a jiya Alhamis 15 ga wata. Yau kuma Juma'a 16 ga wata, ka sake irin wancan abun ba tare da ka ƙara ko guda a ciki ba. Wallahi ladan da aka baka jiya da wanda za a baka yau Juma'a, gashi dai aikin iri ɗaya ne, to wanda za a baka yau Juma'a nan ya fi na ainihin jiya Alhamis da kai. Haka nan in kai mai kama da wannan Gobe Asabar 17 ga wata, shi ma za a ƙara maka lada fiye da abin da ka yi yau. Me ake so a karantar da mu? Albarka da falalan kwanakin Ramadana. Kwanakin suna ƙarewa ne, ayyukan suna, ladan yana ƙaruwa. To saboda haka duk wanda Allah ya mishi baiwa, ya yi mishi nasibi da riskar Ramadana, wallahi ya gode wa Allah. Ba bacci za mu yi ba, kuma mu daina kuka muna raki, kai ka ce an ɗauki duniya ce aka ɗora mana aka. Ana zafi, ana wahala, ana ƙishin ruwa. A'a, dama ce muka samu. Don Allah duk zafin da ake a nan ya kai zafin Makka ne? Ku dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Makka har Madina mafiya yawa a ƙafa suka tafi. Ko Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar, ba tun daga cikin Makka ko daga kogo da suka kama hanya da ɗan jagora ba har suka isa Madina suna kan abin hawa ba ne. Akwai lokacin da ake sauka a yi tafiya da ƙafa, akwai lokacin da ake hawa abin hawa. Amma sun yi ɗawainiyan nan, sun yi hidima wa addinin nan, sun sha wahala. Mu mun zo mun samu addini cikin sauƙi, amma muna raki. Kai ba wannan ba, waɗanda suka yi jihadi na jaddada ainihin musulunci zamanin Sheikh Usman bin Fodio, ka dubi nisan Sokoto, ka dubi nisan Yola, an yi tafiya an je an karɓo tuta na jihadin musulunci. Akwai mota a lokacin? Akwai kwalta a lokacin? Daga doki ne fa sai jaki, sai raƙuma. To amma aka yi wannan abun, mu muka zo muka samu addinin nan cikin sauƙi. Idan ma daga Makka zuwa Madinan ne kake tafiya, in mota ce ta alfarma, ga air condition, ga kaza ga kaza, in ma mota ce ta ainihin wato gaba ɗaya bus, a cikinta akwai air condition, akwai TV, akwai wajen cajin waya, akwai ma wifi, ba sai ka kunna datanka ba, za ka yi ta chatting. Duk ana tafiya ma baka san an zo wani gurin ba. Mun samu abubuwa cikin sauƙi. To don Allah ‘yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya kawo shi wannan lokaci, wallahi inda za a dawo da ahlul qubur, mutanen da suka riga mu da imani suna kabari, za su nemi da a dawo da su duniya, irin wannan zafin da muke cewa muna jin zafi, ko da sau 10 za a ninka ta, su su dawo su yi aikin alkhairi ko na minti 1 ne, za su buƙaci wannan. To mu Allah ya ba mu dama. Don Allah kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi kafin rashin damar ta zo masa. Allah ya yi mu musulmi ba kafirai ba, mu gode masa. Allah ya yi mu muna jin wa'azi, ana mana wa'azi, mu gode wa Allah, mu yi aiki da wa'azi. Kai wa'azin ko da laifin mu ya taɓo, mu gode wa Allah. Domin a yi maka wa'azi ma a ambaci laifinka alkhairi ne. Domin Allah yana nufin ka da alkhairi, ka tuba kafin ka mutu, don kar ka je ka same shi yana mai fushi da kai. Idan ko alkhairi kake aikatawa, wa'azi ya biyo ta kan ainihin aikinka na alkhairi, ka gode wa Allah. Allah yana nufin cewa ladan ka ya karu ne sakamakon jin wa'azin nan, ka ƙara aikin ƙwarai. Allah ka yi mana wannan baiwa. To ƴan uwa musulmi, daga cikin ayyuka da za mu yi na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki shine mu yawaita yafiya tsakaninmu da junanmu, sannan mu yawaita istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu Allah yake gaya mana cewa, kuma ya faɗa wa mutanensa cewa ku nemi gafarar Ubangiji domin shi ya kasance mai yawan gafara ne. Duk mutumin da yake laifi, wallahi laifin da kake aikatawa ko a ɓoye kake aikatawa, balle wanda yake aikata laifi a ɓoye baya son mutane su ga wannan laifin, to insha Allah Allah zai hana shi aikata wannan laifin kafin ya mutu sai ya tuba. Allah ka rufe mu da tuba kafin mutuwa. To ko a ɓoye kake aikata laifi, in kana istighfari, wani malami yana cewa al-istighfar lidhunubi dawa. Yin istighfari ga kowane irin zunubi da ka sani wallahi magani ne. Kamar ga ciwo ne, ana ganin ciwon ba wai neman sa ake ba, an gan shi, an san shi, an san me zai magance shi kai tsaye. To haka istighfari yake da zunubi. Da zaran an yi, yana narkar da zunuban ne gaba ɗaya, kashe su yake, ƙona su yake. Allah ka nufe mu da yawaita istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ba mai laifi ba ne, baya laifi, bai yi ba, Allah kuma ya kare shi daga yin laifi, amma ya ce shi da kansa yana yin istighfari, yana neman Allah ya gafarta masa zunubansa akalla duk tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana, akalla sau 70 ko sau 100 yana yin sa. Domin sai mu binciki kawunan mu.
Daga fitowan alfijir ɗin zuwa yanzu kafin ba ranar ta faɗi, so nawa muka saɓi Allah? Wallahi ba mu san iyakacinsa ba. Ko tunanin zuci kawai, ko kallo kawai, ko jin abin da bai dace ba kawai, shi ma saɓo ne. Amma irin waɗannan ƙananan zunuban Allah zai gafarta mana, watakila da kuskure muka yi su. To amma sau nawa mutum ya istighfari? Kai da kake zunubin, wanda baya yi yana istighfari, amma kai mai yi sau nawa kai istighfari? Sa'annan ya ƴan uwa musulmi, istighfari daga cikin falalan istighfari shine abin da ka rasa, in kana yawaita istighfari Allah sai ya baka. Abin da baka zata ba kana neman sa, koda baka nema ba, inna alkhairi ne, in kana yawaita istighfari sai Allah ya kawo maka shi. Abin da kake da shi na alkhairi a hannunka, in kana yawaita istighfari sai Allah ya yi wa wannan abun albarka, kuma sai ya riƙa maka wannan abun ba zai lalace ba. Da 'ya'yanka ne, da dukiyarka ne, da iyalinka ne, da matsayinka ne, duk wanda ya lizinci istighfari Allah ba zai wulakanta shi ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ga watan muna ciki, ga damar Allah ya bamu, ga lokacin muna da shi, me ya kamata mu yi shine mu yi ta aiki. Sannan mu sani 'yan uwa musulmi, wallahi yau in aka ce rana ta faɗi, in kana jin kai wahala kake sha a cikin azumi, da ranar ta faɗi ka sha ruwa, ka ci abinci, inda za a kashe ka a ce gwada inda ka ji ciwo saboda wahalan azumin yau, za ka nuna? Ya wuce. Lada ya tabbata da izinin Allah. Allah ka tabbatar mana. Saboda haka 'yan uwa musulmi, dama muka samu da yawa, wallahi sun yi buri ina ma za a yi azumin nan da su. Wasu ba a fara da su ba, wasu kuma Allah ya tabbatar da an fara da su amma ba a kawo yau da su ba. Don Allah a cikinmu wa yake da tabbacin cewa za a gama azumin nan da shi? Babu shi. Don haka damar da ka samu ka yi amfani da ita don Allah, ka yawaita istighfari, ka yawaita kyautata wa iyalinka, ka yawaita ainihin gyara tsakaninka da mahaliccinka da kuma tsakaninka da abokan zamanka, a yi sulhu tsakani da juna ya Allah. Bayan wannan ‘yan uwa musulmi, idan muka shiga goman ƙarshe, za ka ga cewa daga cikin ayyuka kuma na alkhairi da suke ciki akwai itikafi. Ma'anan yin itikafi shine kamar zama ko jira ko kuma killace kai. Amma itikafi a shari'a shine mutum ya killace kansa ko ya ainihin kauce ya bar gidansa na asali zuwa ga wani guri keɓantacce inda ake ibada, shine masallaci, da niyyar ibada. Sannan kuma ya zamana ibadan nan da yake na itikafi yana zaune ne a masallacin, ba zai fita ba sai inda lalura. Mafi ƙarancinsa shine ya kwana ya yini, aƙalla kwana 2. Mafi tsawonsa kuma inda Ramadana ne, aƙalla tun daga goman ƙarshe, yau aka ce 20 ga wata, har zuwa ranar Idi. Abin da aka fi so, idan aka ce gari ya waye ranar Idi, to mai itikafi in ya ga dama daga nan ya shirya kawai ta masallacin Idi, sannan ya dawo gidansa. Lada ya cika, Allah ka tabbatar mana. Sannan daga cikin waɗannan kwanaki 10 masu zuwa na ƙarshe akwai Lailatul Qadari a cikinsa, wanda 'yan uwa musulmi, mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafiya yawan mu da wuya ake kaiwa shekara 100 a cikinmu. Idan mutum ya kai shekara 80 ko shekara 70 ko shekara 60 sai a ce ya tsufa. To wanda ya shekara 70 a duniya ko ya shekara 80, to fa mafiya yawa kafin a fara rubuta masa wani haƙƙi na shari'a sai ya balaga. Aƙalla kuma balagan nan sai ya kai shekara 17. To a cikin shekara 80 ka ɗebe 17. Sannan kuma ba kowa ne ma sadda yake cikin ƙuruciya yake lizintar addinin Allah ba. To mu ɗauka cewa kafin ka kintsu ka zama wani tsatse mutumin kirki sai da ka kai shekara 20 ko 30. Wataƙila an maka aure kaga uwar bari, wataƙila kuma Allah ya ƙaddara kai shiryayye ne. To sai mutum ya zama mutumin kirki, amma fa shekara 80 zai yi a duniya. To kaga a cikin 80 ɗin an ɗebe 30. To misali a cikin 30 ɗin nan kuma duk shekara tun daga balagarka kana azumi, kuma Allah ya ƙaddara duk shekara na Ramadan Kana dacewa da Lailatul Qadari, kana ibada a ciki, kuma Allah yana karɓa maka. To gashi kuma Alqur'ani ya gaya mana cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ba fa daidai ba, khairun min alfi shahr. Yafi watanni 1000. Ba daidai fa aka ce da watanni 1000 ba, yafi watanni 1000. To kaga da abin da aka ce daidai da abin da aka ce kaza ya fi shi, ai ba ɗaya suke ba. To wannan lokacin kawai da zaka samu daga faduwar ranar Lailatul Qadari zuwa ketowar alfijirin Lailatul Qadari, ka dace a wannan tsakanin kayi wani abin kirki wadda Allah ya karɓa, ko sallar nafila, ko istighfari, ko sada zumunci, ko sulhunta tsakanin mutane, ko kuma karatun Alkur'ani da dai ayyukan alkhairi, sai ka dace kai kuma Allah ya dacar da kai ya amsa maka. To kaga wannan dacewar da kai a shekaran farko, aƙalla wanda ya yi watanni 1000 yana ibada babu Lailatul Qadri a ciki, kai kafi shi. Sai aka sake muwafaka, wata shekarar ma ka sake dacewa, wata shekarar ma ka sake dacewa, wata shekarar ma ka sake dacewa. Shekara 80 kawai kai a duniya, amma sai gashi Allah ya baka falala na wata dubu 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 ko fiye da wata dubu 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 sau 60 ko sau 50. Ka yi lissafi shekara 84 ko 83 ma kawai sau 50 nawa ne? Ai suna da yawa. To al'ummomin da suka gabace mu, Adawa ne, Samudawa ne, sauran al'ummomi ne wanda mutum kafin ya mutu ma sai ya kai shekara 1000 a duniya. Aikinsa kuma duka-duka bai kai naka ba, kai da ba kai shekara 80 a duniya ba. Wace irin falala ce Allah ya bamu? Saboda falalan darajar al'ummar mu da kuma falalan darajar annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ‘yan uwa musulmi, a cikin annabawan Allah, Annabi Musa yana daga cikin zababbun annabawan Allah, yana daga cikin manzannin Allah masu littafi, mursali ne shi, yana magana da Allah babu tafinta. Don Allah wannan matsayi ya kai matsayi ko bai kai matsayi ba? Da aka ce wa mutum annabi, akwai matsayin da ya fi shi ne? To amma ku dubi darajar Annabi Musa alaihi salam. Ran tashin alkiyama a wajen hisabi, idan ya ga zunzurutun al'umar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kawai waɗanda suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba, duk da wannan matsayi nasa sai ya yi buri ina ma da shi ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai baka san baiwar da Allah ya maka ba, ga manya zababbun bayin Allah suna burin su zamo kamar ka, kai baka san Allah ya maka wannan darajar ba. Allah ka sa mu gano darajar da Allah kai mana. Allah ka nufe mu da aikin ƙwarai, in mun yi Allah ka amsa mana. Allah ka sa mu doge a kai kuma mu cika a kai da imani. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda su dace da daren Lailatul Qadari, kuma ka sa mu cika da imani, ka amshi addu'o'in mu, ka yafe mana kurakuran mu, mu ma ka nufe mu da yafiya ga ƴan uwan mu, ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.